Zuciya ita ce haƙiƙanin abin da take gina ƙuduri amintacce, wato ideology a Turance. A cikin wannan bayani za ku ji ma'anar aƙida da kuma bayani akan ideology da warurism. Wannan bayani ɓangare ne na jawabin Injiniya Ibrahim Abdullahi mai suna Haƙuri Ginshiƙin Nasarori. A yi sauraro lafiya.
Duk wata aƙida, to anan ne gyara, na ce aƙidan nan mun saba da ita, amma muna ajiye ta ba a bigiranta ba. Muna cewa mai ba aƙidar mu ba ɗaya ba ta siyasa, aƙidar mu ba ɗaya ba ta addini. Na ce to kuskure ne, saboda ita kalmar aƙida na ce tana nufin wahada Ubangiji. In aka ce aƙida ana nufin tauhidi. Duk abin da yake muhtawa wanda Allah yake ɓanta da su, sifa da suna, imani da su, shi ake kira aƙida. Ubangiji shi ɗaya ne tak, bai da abokin tarayya. Annabawansa shi ya turo su, ba abin da ke faruwa sai wanda iso. Duk abin da kaga bai yiwu ba shine wannan, shi ake kira aƙida, shine tauhidi da abin da ya kama da wannan. Na ce to amma mu saboda ƙuncin kalma sai muke sa aƙida a kona, ba ce shi aƙidar siyasar mu ba ɗaya ba, aƙidar addinin mu ba ɗaya ba. To kuskure ne, saboda aƙida kawai da nufin tauhidi. Don wannan kace da mutum aƙidar ku ba ɗaya ba ta tauhidi, aminta addini, kana nufin ba musulmi ba ne. Abin da ya itikadi da shi daban, abin da kai itikadi da shi na Ubangiji daban. Ne wannan kai wanne yau kaina wannan gyara. Na ce so abin da duk ake kiransa, sai na gyara, na ce abin da ake kiransa ƙudiri amintacce shine daidai da kalmar ideology. Muna da ƙuncin kalma a ta Hausa na ce, amma ideology ma'ana abin da ƙudirin da kai da yake amintacce. Amintaccen nan ba ina nufin ƙudirin da wato yake amintaccen nan, ina nufin amintaccen ƙudiri. Me amintaccen ƙudiri? Shine abin da kai imani haka yake har ga Allah, haka yake a shari'a, haka yake a ilimi, ingancinsa haka yake. Kaga amintacce kenan. So kai itikadi ka ƙudure shi a ranka ka riƙe shi, wannan shine abin da ake kira ideology. Na ce to duk wani ideology da ya shafi addini ko ideology wanda ya shafi ma'amala ta siyasa ko wani al'amari da aka assasa shi aka yi riko da shi kamar shi wannan warorism da kuke magana. Na ce to dukkan waɗannan ba abin da yake gina su ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi ne na farkon abin da yake tabbatar da su, yake gina su, yake sawa tsirai ba. Da kuɗi da aikin banza a cikin gina wato ideology shine wato ƙudiri amintacce, da kuɗi da aikin banza duk ɗaya ne idan tsarkakakke tabbataccen imani da wannan abin bai yiwu ba, bai samu ba. Shi ko abu ba a samun tsarkakakke ƙarfan ƙudiri a kansa sai an san shi. Babu yadda za ka yi ka riƙe abu kai imani da shi, za ka iya mutuwa a kansa, za ka ba da lokuta cikin yaɗa shi da gina shi, kuma baka san shi ba, kaga abu ba zai yi ba. To muka yi wa kanmu gyara a wannan lokaci, na ceto da aikin banza da kuɗi cikin gina ƙudiri ingantacce da ɗaya ne. Na ce musu ba ina gwale waɗannan abubuwa da kuka bayar, wannan kuɗi ba gwale shi nake yi ba, amma addinin ya ce wata so bil haqqi wata so bil sabr, yi wa kanmu wasiya da gaskiya. Wannan ba shi muke fara nema ba, ba shi ne ya kamata ya fara zama ba. Idan har kuna ganin cewa waɗanda suke gudanarwar yanzu suna da wani tasgaro, to ai ba na zaton kuɗi suka rasa. Ba shi ne ba. A'a, ka san abin, ka yi imani da shi, za ka iya mutuwa a kansa, shi ne abu na farko. Shi ko ba a bin ƙuduri amintacce irin wannan Biyayya sai an san shi, an tabbatar da gine yake akan abin da zai iya baka duniya da lahira. Na ce to wannan shi ne ya kamata mu fara tattaunawa a nan. Maganar kuɗi tana taimako ne bayan wannan ɗin ya tabbata. Na ba su misali mai faɗi wanda shi ma zan ɗan tsakura muku kujiran, yana da amfani don shi ma zai iya zama amsa gare ku. Na farko dai na gaya musu, na ce akwai wani taro da muka yi wanda yake na farko ne, duk da cewa taron bai cika yadda aka tsara shi ba, don ainihin waɗanda ya kamata su zo taron ma da Allah bai sa an yi shi yadda suka tsara shi ba, to ba su ma samu zuwa ba. Mun je Malumfashi mun zauna mu imu ba mu da yawa. Haƙiƙanin waɗanda suka so taron, suka tsara taron tun a Kalaba, da aka zo arewa kuma ya zamto yadda aka tsara ba haka aka yi ba, ma'ana inda dai ya kamata a je a yi ba a je an yi auren ba, sai Allah ya sa ba su zo ba. To amma shi ɗin ma wannan ɗin da muka je Malumfashin mu imu mu ƙananan muka haɗu, na gaya musu akwai ɗan ƙuduri a wancan lokaci, na ce musu akwai 'yan shawarwari da aka yi na buɗe account na kaza na kaza, su ma na ce musu a Kano sun ce su ma za su yi ofis ɗin, duk na gaya musu. To sai a nan ne nake gaya musu, nake cewa shi ita zuciya ita ce haƙiƙanin abin da yake gina ideology, ma'ana amintaccen ƙuduri, ba kuɗi da abin da ya kamata wannan ba. To nan na ba su misali, na ce misali, na ce ai yanzu duniya da yawa kamar mutane huɗu, ba ta san mutane huɗu su ne suka gina wannan amintaccen abin da wani sashi na duniya ya yi imani da shi ake kiransa communism ba. Yau communism ɗin nan ya shiga ko'ina, ya zama amintaccen ƙuduri ga wasu ɓangarori na duniya, ya zama amintaccen ƙuduri na gudanar da gwamnati wanda ake kiransu communist, ga su nan a duniya irin su Rasha da abin da ya kama irin su China, ga su nan dai ƙasashe irin su Korea, ga su nan Korea ta sunanta ne ta arewa, ƙasashe da yawa. Amma waɗanda suka gina wannan ainihin asalin wanda ya fara zuwa da wannan wato ƙudiri, wato shi ideology, shine Cicero. Lokacin da Cicero ya zo da wannan tunani, wanda ya fara taimaka masa Demosthenes shine, wato kafin zuwan Plato, Demosthenes shine mutum na biyu. Demosthenes, sannan Aristotle ya zo ya gina. Mutanen nan guda huɗu, Cicero, Demosthenes, Plato da Aristotle, su ne mutane huɗu da suka gina wannan abin da ake kiran shi communism. Duk da cewa ya yi rassa irin su Karl Marx sun zo sun shigo da nasu, har ma akan bayar da abin da 'yan boko ke kira credit ko merit ɗin gina ma shi kansa communism ɗin zuwa su irin su Karl Marx. Amma su Karl Marx ɗin nan tsotso suka yi sai da abin aƙidan ma ta gini da shekaru masu yawan gaske. Ƙasusuwan su Cicero da Demosthenes da suwaye ya ma yi fari, sannan su Karl Marx suka zo suka ɗauki magana. Na ce to ba na zaton kuɗi waɗannan mutanen suka saka har lamarin ya kai ga yadda yake nan. Gashi yanzu ya zama aƙida wadda take ma'ana ya zama aƙida don lokacin abin da na ce kenan ta siyasa, kamar yadda na faɗa ba mu da wata kalma, aƙida muke faɗa. Sannan na ba su wani labari wanda suka yi ta mamaki ma, wanda kuma na san za ku yi mamaki, duk da cewa ku ɗin tunda taɓa kuke yi, ma'ana tunda naɗa kuke yi da alama zai fita, to akwai wurin da zan muku ƙwange don bai kamata in faɗe shi ba. Na ba su labari na ce akwai Theodor Morell, shi ne amintaccen likitan Hitler. Akwai Trudi Junge, shi ne sakatarensa, sakataren Hitler. Waɗannan Hitler bai da amintattu kamar su.
Ɗaya likitansa ne, ɗaya sakatarensa ne. Trody shine likitansa, Theodore Morell kuma shine, I mean, Theodore Morell shine likitansa, Trody kuma shine sakatarensa. Biyun nan suka zo wata rana suka same shi a ɗaki. Abubuwa guda biyu ne, ɗayan kawai zan gaya muku. Suka kawo masa wani ƙishin-ƙishin kanarwa ne da kanarwa ne, wuta fa ta yi wuta, sun fara ƙoƙarin gujewa, sun fara ƙoƙarin fita daga wannan tafiya, sun fara ma'ana suna shirin yin bore, ko da ba su harzika wasu ba, su ɗin dai akwai ƙishin-ƙishin tafiyar, sun fara tunanin za su gudu. To a nan ne Hitler ya yi wani abin mamaki da na ce zan gaya muku guda biyu, ba zan gaya muku ɗaya ba, ɗayan zan ɗan muku ishara da shi kawai, saboda zai iya tada ƙura a duniya, musamman duniyar musulunci. Hitler da kuke gani, kamar Hausawa masu waƙa suna cewa in ka ji wani ba banza ba, yadda Hitler ya cika duniyan nan, mutane na ɗauka kamar no. Duk sanda aka zaƙulo maka wata magana ta Hitler, kai ka san ba banza ba, ta ƙadarancin ba a banza kawai ake yin sa ba. A nan ne yake faɗa musu, babu wata tafiya wacce take tabbatacciya ce wacce ba a samun waɗanda shaiɗan yake harbinsu su fita daga cikin tafiyar ko su yi ƙoƙarin rusa ta. Yake ce da su dukkan wata tafiya mai kyau masu la'anta ta na haƙiƙa na cikinta, na waje ban san ta ba, ballanta na san yadda za su la'anta ta. Haƙiƙanin maƙiya ko kuma masu cutar da tafiya a haƙiƙaninsu a cikin tafiyar suke, ba a samun mai iya cutar da tafiya daga wajenta, sai dai ya taho shi. Amma haƙiƙan wanda zai cutar da ita daga cikin ta yake, saboda haka na wajen na samun nasara ne in sun samu na ciki sun gama baki da su. To nan ne ya ba da misali abin mamaki, ya ce ai Musa a Samiri ya so ya cutar da tafiyar Annabi Musa, duk da ba a cikin wannan ginin ya yi maganar ba, amma dai abin da magana take nufi kenan. Musa Samir wanda mu Alƙur'ani ya ba mu labari, sai ga Hitler yana faɗi, ina ya karanta wallahu alam, ya yi ƙoƙarin ya tarwatsa tafiyar. Ya ce to amma yanzu ga Judaism nan yana nan, addinin yana nan, har kuma koyarwar tana nan, tana nan yadda take. Ma'ana Samiri bai yi nasara ba. Ya ce ai Judas ya yi ƙoƙarin tarwatsa tafiyar Isa alaihi salam, duk da shi na ce muku shi ma ba haka ya faɗa ba, amma dai ya faɗi Judas cewa ya yi ƙoƙarin cin amanar Annabi Isa, to the extent ma shi ne ya sai da shi wa Romawa. Ya ce amma ga tafiyar tana nan ba abin da ya same ta. Ya faɗi musulunci. To wannan ita ce ba zan gaya muku, dan ya faɗi wani hamshaƙin sahabi wanda ana takace na ce yanzu a duniya, Hitler. Ya faɗi wani hamshaƙin sahabi, ya ce ai ya so ya tozarta wannan tafiya ta annabin musulunci, amma ga musulunci. Har Hitler ya ce ba dan ƙoƙarin kakanninmu ba, ya ce da yanzu German da Turai ma, da yanzu mu musulmi, da ya ce da yanzu rauna muke sawa, ba wannan hular ta soja ba. To menene abin da ake kira muhallin shahidi a nan? Wato menene point ɗin a nan? Shine nake so in tuna muku, dukkanin wata tafiya in dai haƙiƙar tafiya ce, to ba ta yiwu sai an samu wani wanda zai ji a cikinsa ya kamata ya balle. To anan nake so muku sharhi ku fahimta. A nan gyaran da zan muku, ba cewa za ku ce a ba ku tafiyar waɗanda suke tafiya da ita yanzu ba su iya ba ko kuma ba sa abin da ya kamata. Wannan ba shari'ar hankali ba ce, wannan ba shari'ar ilimi ba ce, don haka ba za ta zama shari'ar musulunci ba. Wannan fahimtar ba shari'a ce ta hankali ba. Wannan hukuncin da kuka yi ba shari'a ce ta ilimi ba.
Babu shi a shari'ar hankali, babu shi a shari'ar ilimi, don haka babu shi a shari'a ta addini. Shari'a ta addini abin da aka sani shine ba in wane ya kasa a ƙwace ba. Abin da kuke faɗan nan kuma shi ya rugurguza mu a fuska ta rayuwa. Na kuma so ku bani hankalinku shine da kyau. Zan gaya muku wani abu da zai amfane mu mun yi amfani da shi. Abin da kuke faɗan nan shi muke gudanarwa muka rushe. Ma'ana, ko a mu'amalan mu ta yau da gobe, mukan iya yin mu'amala da mutum ta kwana 2 ko sati 2 ko wata 2 ko shekara 2 ko shekara 12 ko shekara 22 ko abin da ya haura haka. Ana yi rimi-rimi, amma ranar da ya yi laifi ɗaya ko kuskure ɗaya shi kenan sai kuskuren nan ya zama shi kaɗai ake gani. Na zato haka muke. Abin nufi, duk mutumin da ake mu'amala da shi sai kaga kawai dan ya yi laifi ko ya yi wani kuskure ɗaya shi kenan sai a fitittike ƙarshen ta ba ƙarshen mu'amalar kenan. Wannan baya cikin shari'ar hankali. Wannan baya cikin shari'a ta ilimi. Shi ilimi daman in ka je bature abin da yake cewa babu wani ɗan adam da bai cancanci dama ta biyu ba, wato check second chance. Dukkan ɗan adam, duk abin da ya maka na munanawa, bature ya ce ya cancanci ka sake ba shi dama. In ka ba shi dama ya yi kuskure ko ya maka laifi ko bai iya ba ko ya yi dameji ko ma me ya yi ko me ya yi, suka ce ɗan adam na buƙatar second chance. Saboda wallahi da yawa za ka ga mutum ya ma abu amma ba haka yake nufi ba kuma ba haka yake ba. Da za ka bi a hankali ka yi haƙuri, za ka ga gaskiyar abin da yake nufi. Da za ka yi haƙuri ka bincika, za ga ba haka yake ba, wani rabari ne ya faru. Da yawa da zan gaya muku kaza da ya faru, ba ku misali, wane ya ɗau mataki ya zo ya yi nadama saboda abin ba haka yake ba. Wane ya taɓa faruwa ya yi kaza. To a fuska dai ta hankali, da yawa kakan kyari mutum ka yanke masa saboda wani dalili. Daga baya kuma wani abu ya taso, ba kuma wanda ya cancanta ko ya dace ko zai iya maka wannan abin sai shi. Kaga ya cancanci sakanci. Kai kuma ka riga ka ɓata da shi akan wani abu dalili da ya yi, ka juya baya ka tafi. Yau kuma ga wani abu ya taso, shine suke cewa menene Allah kiyaye a ce ranar wani ko ranar yabo, ko kar Allah nuna mana ranar yabo ko wani abu da ya Hausa suke faɗa. Da yawa za ka yanke wa mutum saboda yi maka wani abu mummuna ko kaza. Ka gane? Sai kuma wani abu ya taso wanda kuma shi ɗin ne da kuna tare nan da nan wannan abu zai yi. Da yawa yana faruwa.